Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. A yau a tare da ni a cikin shirin namu mun karɓi baƙunci Professor Abdullahi Ɗanladi, inda za mu tattauna da shi akan batutuwa da dama. Ku biyo ni cikin shirin kai tsaye domin jin me za mu tattauna da shi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku barka da shigowa.
To masha Allah, sannunku.
Fatan kun shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Bari mu je zuwa ga tambayoyinmu kai tsaye.
Na'am.
Shin idan aka ce Resource Forum, ana nufin aikin taimako ne ko kuma akwai siyasa a cikinta?
A'a. Shi Resource Forum wani dandamali ne aka samar a cikin harkar nan ta gwagwarmaya da ake. Aikin Resource Forum shine isar da saƙon harka ɗin nan ga al'umman da wata sa'a ba su kan samu damar halartar irin programs na 'yan uwa da aka saba. If zan amfani kamar elites, irin 'yan boko, ma'aikatan gwamnati, manya-manyan jami'an gwamnati, waɗanda wani ba zai zo firi huɗu ba, wani ba zai zo muzahara ba, wani ba zai zo ta'alimi ba. Amma da yake duk abu ne canji ne ake son a yi ma al'umma ɗin gaba ɗaya. Saboda haka saƙon bai taƙaita ga wani ɓangare zuwa ga wani ɓangare. Kowa na da haƙƙi ya zamanto an isan mashi da menene saƙon harka ɗin nan, me ake cewa, me manufa harka ɗin. Albashin mutum ya je ya auna da hankalin da Allah ba shi, ya ga ya daidai, ya je yana abin nan ra'ayi, fa ni'ima. In kuma duk an gama mai bayani still da ya tsaya akan matsayin shi, to kin ga dai gobe kiyama dai ba zai ce ba a gaya mashi ba. Akalla yankan uzuri ne a wurin Allah. Saboda haka ba batun siyasa ba ne ko wani taimako. Na mun akwai taimako, shine taimakon juna akan mu gane ma'anar addini, mu gane ma'anar rayuwar mu a duniya, mu gane cewa muna da wani hadafi da Allah ya halicce mu. Kuma haliyan da ake ciki yanzu, al'umma ɗin nan kowa ya san cewa saƙon da ke akwai a musulunci da abin da ake aikatawa to akwai bambanci.
Okay. Kenan in na fahimce ka, aikin da kuke yi ba wai a cikin harka ba ne, har a waje ma?
Cikin harka ne da wajen harka. Cikin harka muna ƙoƙari mu kwakwafa tunaninmu, mu ƙara dakewa, mu tsaya mu akan abin da manufar da gwagwarmaya take akai. Wajen harka kuma shine ƙoƙarin samo, in kika kalli asalin shi Resource Forum, tunani ne aka yi akan cewa an ga so da yawa wasu lokacin da ake jami'o'i, ake polytechnics, colleges of education, ɗalibai ana hazaƙa, ana gwagwarmaya, amma wasu da zarar an bar makaranta ɗin an tafi NYSC, shikenan ba ka jin labarin kuwa. Sai kun ci karo da wani a wani wuri, sai ka ji ana ya mala ya ba harkar ne ko kuma ya nisa da harkar, ba don yana da wata matsala da fahimta da harka ɗin ba. Kawai dai rayuwa ce ta yau da kullum, makina Hausa Sokoto su ya rafa shi kawai, shikenan, carried away by society, ya shiga ya mance. To amma kuma in kuka yi magana sai ga wannan kishin da kuma tuna cewa eh lalle ya kamata a dawo mu addinin Allah, sai ya zama to ya ɗan farfaɗo a cikin zukatan irin waɗannan mutanen. To ta haka sai ga ana ƙoƙarin a jawo su su dawo a zo a ci gaba da harka ɗin nan. A lokaci guda kuma akwai waɗanda su tun asalan ma ba su ma san harka ɗin ba. Kawai suna ma harka kallon kamar wasu mutane ne waɗanda, let me in amfani da wannan kalma, kamar marasa aikin yi. Akwai irin waɗannan surutan. To aka je aka kira su, aka zo aka zauna da su, aka tantamna da su, sai su fahimci cewa kenan a'a, harka ce wannan ta musulunci, kuma akwai mutane waɗanda suke da manufa, suka san me suke, kuma wasu ma caliber ɗinsu ne, wasu ma sama da su suke. In duniyanci ne suke nema misali, sai a gwada musu cewa to ai ba haka ba ne ba. Shi wata ta wannan duniyar gaba ɗaya temporary ce, akwai abin da yake permanent, shine lahira. Ka zo da ni da kai mu haɗu mu bi Allah mu samu tsira gobe kiyama.
Prof, menene aikin Resource Forum kuma yaushe aka kafa ta?
To, yanzu zan ce maki ga lokacin da aka kawo Resource Forum, kusan dai rasmiyan bayan waƙi'an Abacha ne. A lokacin da bayan hito su malam cikin karatuttuka da tattauna da muke shawarwari, sai ya zamanto magana ta kawo aka kafa Resource Forum. Ina ganin Disamba 2002 ko 2003 ne aka kafa, wanda dai rasmiyan wanda aka zo malam ya jawabi da sunan kafa Resource Forum. To wannan kenan. Ayyukan Resource Forum kamar yadda na ambata miki shine ƙoƙarin isar da saƙon harka ɗin nan ga mutane waɗanda suna da buƙata ko kuma akwai buƙata su ma su san menene wannan saƙon yake akai. Mai yiwuwa saboda nature ɗin aikin su ko zuruf ɗinsu ba zai ba su dama ya zamanto an zo da su cikin harka ba, ko kuma sun bayyana da kansu. Wasu ma ba ma maslaha ba ne ba mu gansu a cikin harka ɗin.
Zai zama kenan ma'aikatan gwamnati ne kenan?
Mafi yawa elite ɗin ma'aikatan gwamnati ne, su san da saƙon, su ma su san cewa suna da rawar da za su taka. Kowa na ɗan adam.
Akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa wurin ganin cewa wannan addini ya tabbata. Don mutum ya assessing kanshi, ya fahimci harkar nan, ya fahimci me ake cewa ai, to yanzu shine zai kan maka shi matakin, to yanzu shi wace irin gudunmuwa zai bayar? Misali, wani yana iya rubutu, sai ya rubutu, ya riƙa rubuta columns ko wasu articles waɗanda ba dole ba ne kuma ya sa sunan shi, saboda maslaha yana iya canza suna ya sanya. Amma dai almuhim ya zamanto mutum yana da wata gudunmuwa da yake bayarwa. Wani kila yana da dukiya wanda zai iya bada gudunmuwa a wani abu na harka, fa ni'ima. Wani kuma a'a, kila shi ko jami'in tsaro ne, ko ya ci karo da wani information wanda ana kulla wani makirci, sai ki ga dan taimaka, an dan iya samun haske, sai a sai da za a yi countering don makiya.
Amma suna ba da haɗin kai misali yadda ya kamata, ko kuma ana samun matsaltsalu?
To, haɗin kai ya danganta. Bakin gwargwado za a ce gaskiya alhamdulillah akwai haɗin kai. You don't expect a ce komai ya tafi 100% duk wanda ka je kai mai da'awa sai ya ce haka.
Sosai sosai.
Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da hikimarsa da dabararsa ya yi wa'azi, wasu sun ce a bai iya ba, to waye kai kuma ka je kai wani wa'azi a ce komai ya tafi sai dai? Na'am, ɗabi'ata ne, wasu za su fahimta, wasu kuma za su manto cikin shakku, wasu kuma nonchalant attitude, wasu ma kuma su ba gaya ma magana mara daɗi, su ce kai kawai ka wulaƙanta kanka, rayuwarka, kai ka je ka yi boko, ka zo kana zauna kana bin wani malami kaza kaza. Kin san irin mentality na mutane. To saboda haka ala halin bayan Allah shi dai abin da za mu ce shine ana samun nasara. Ko ba komi, ko da mutum ɗaya ne Allah ya sa ya fahimci harkar nan, Allah mutum ya Allah shirye mutum ɗaya ta hanyar ka, ya fi alkhairi akan gare ka fiye da duk abin da duniyar nan take ciki. Saboda haka almuhim isar da sako, fahimta ko karɓa ko wannan kuma wannan al'amari ne na Allah. Mu dai muna ɗan iyakan namu, kuma bakin gwargwado abin da muke gani, alhamdulillah muna ganin natijoji da ake samu.
Prof, wasu suna ganin cewa Resource Forum yana da tasiri a cikin al'umma. A lokaci ɗaya wasu kuma suna cewa ba sa ganin sakamako da tasiri. Yaya kuke kallon wannan magana?
To, haka ne, kowa na da mahangar da yake, ya danganta ga ma'anar tasiri da mutum abin da ya fassara tasiri. Sau da yawa su mutane sun fi ganin wani abu physical wanda da ido za a gani. Amma tunani da canza mutum tunani wani abu ne wanda ba kowa ba ne zai iya ganin shi, ba ma za a iya ganin shi ba. Kila sai dai action, sai dai aikin mutum iya nufa. Kamar da ce alhamdulillah bakin gwargwado ana isar da saƙonni, ba mu ce mun kai ga hadafin da muke so ba ko kuma na yi 100%. Amma bakin gwargwado akwai mutanen da an haɗu an kira su tarurruka sun je, wasu da yawa ya canza musu tunani game da harka, tunaninsu game da fahimta na shi ma addini. Akwai wani, ba zan kira suna ba, akwai wani babban mutum, sallah feast ɗin da muka yi na farko Resource Forum, bayan da ya gama jin jawabin malam da ya yi, sun je suna tattauna da wani abokin shi, sai ke cewa da ya yi missing wannan zaman da aka yi, wannan jawabin, da ya asara zuwan shi duniya.
Ko saboda me?
A to wannan kuma aikin shi ne shi tasirin abin yadda ya ji da yadda ya canza mai ma'anar rayuwa da mahangar shi da rayuwa, sai ke ganin cewa da ya yi missing wannan zaman, to da ya asara zuwan shi duniya gaba ɗaya.
Ok, bai faɗa dalili ba,
To yanzu wannan ya za a iya ganin tasirin wannan?
Gaskiya.
Amma da wani gini ne aka yi aka mai fenti, ai kanka za a ce Resource Forum ta yi gini, ta yi fenti.
Sosai kam.
Amma canza mutum tunani, mutumin da ya yi aikin gwamnati, ya riƙe babban mukami har ya ritaya, zamanto dan zaman da aka yi bai wuce awa 2 3 ba, tattaunawa ce ma gehe ma yake jin cewa to shi ashe da ya missing wannan opportunity na zama da malam da waɗannan bayanan da ya ji, da ya yi asarar zuwan shi duniya gaba ɗaya. To kin ga wannan ai kin ga ba wani abu ne wanda zaka iya cewa zaka iya ganin tasirin shi physically.
Sosai kam.
So tasiri bakin gwargwado alhamdulillah akwai mutane, misali akwai kiristoci waɗanda in muka tashi taruka akan gayyato su. Wannan conception ko fahimta ko kuma rashin fahimta yakan gushe a hankali a hankali. Da yawa in sun zo zaka ji comment ɗin da suke da nuna fahimtar su da kuma shauƙin akan cewa lallai yanzu sun gane da'awa ta gaskiya, sun kuma gane bambancin da'awan malam Zakzaky da kuma sauran malamai. Shi ba yana kira ba ne ba a ƙiyayya da wani. Dukkan mu 'yan adam ne, kuma dukkan mu zalunci ya mamaye mu. Yanzu ya za a yi mu samu kanmu daga wannan zalunci? Ko kai musulmi ne ko kirista ne ko ma menene kai, duk dai al'umma ɗaya muke, kuma zaluncin mu ake yi. Yanzu a samu al'umma wadda ta miƙa wuya zuwa ga Allah, adalci ya tabbata a bayan ƙasa. Allah ba shi in mutum ya ga dama addini sai ya fahimci abin da ya fahimta ya aikata. In an je lahira kowa ƙwarai shi zai ɗiba.
Sosai kam.
Saboda haka alhamdulillah muna za mu iya cewa akwai waɗannan tasiri za, amma duk da haka mun san cewa muna da naƙasu.
Lallai akwai aiki da ke ja wanda ke gabanmu.
Prof, mu koma abin da ya shafi haɗa kuɗaɗe, mu ce kamar abin da ya shafi gaskiya da riƙon amana a cikin abin da ya shafi Resource Forum. Yaya kuke ganin kuna ƙoƙari wurin ganin cewa duk abin da ya shigo yana tafiya yadda ya kamata ta kuma hanyar da ya dace?
To, na farko, da can farko farkon Resource Forum aka yi magana cewa ko da ɗan uwa zai riƙa ba da ₦500 a wata. To sai zamanto shi aikin tara kuɗin ba maganar shi tafi aikin yawa. Bi ma'ana, sai ga ba kowa bane ba yake bayarwa, amma kuma a lokaci guda, tunda su al'umma za su ji kawai an ce a tara ₦500 biyar, kuma suna ganin ya kamata a ce duk wani ɗan Resource Forum ya daure ya yi wannan. To kowa sai ta ma harka Resource Forum ɗin kallon cewa akwai wasu tarin kuɗaɗe.
Eh, dama da an ce Resource Forum a harka, abin da ake fahimta shine masu kuɗi.
To sai ya zama to gaskiya wannan mun samu matsala da farko na irin wannan. Bayan tantaunawa da kuma tajriba, sai muka ɗauki wani mataki cewa yanzu ba za mu tara kuɗi mu aje ba da sunan wata buƙata. Idan buƙata ta taso, za mu yi costing ɗinta. Nawa muke da buƙata? Zones nawa ke gare mu wanda muke aiki? Kuma zones ɗin nan za a yi la'akari da kowane daidai, ai ko zones ɗin ba ƙarfin su ɗaya ba. To sai a ƙasama kowane zone su bada kaza, su bada kaza, su bada kaza. A tattaro a zo a yi wannan project ɗin, an rufe wannan babin. In muna gama wannan yau, gobe wani project ɗin ya sake tasowa, the same method za mu bi.
Kenan idan na fahimce ka, Prof, yanzu gaba ɗaya babu abin da ya shafi tara kuɗi da sunan Resource Forum. Kawai idan project ya faɗo, za a harhaɗa kuɗi a daidai wannan lokacin kenan a biya wannan buƙatan?
Eh, to ina kai ke ai baki jira na ida ba. Wancan na farko na gaya miki mun fara wancan. Sai ya zamanto ya haifar da nashi natijoji wanda ya zamanto dole aka yi discarding ɗin shi. To bayan nan tsawon shekaru mukan ɗauki wannan project ɗin, in project ya taso za mu tara kuɗi mu biya mu ƙoƙarin iyaka abin da za mu iya na wannan project ɗin, shi kenan. To amma yanzu recently, farko farkon ƙarshen Disamba ɗin nan, akwai waɗanda suka fito da wani nazariya cewa gaskiya wasu abubuwan sukan taso ɗare atan. Alal misali, a ce za a ce Abuja, za a je a yi wani press conference, za a yi kaza, wanda kuma babu kuɗi a ƙasa a wannan lokacin. Ƙarshe sai a je ana ta kame kame. To why not ya zamanto akwai wani ɗan standby asusu wanda mutum zai iya, I mean, ana ɗan bayarwa, wanda zai zamanto ire-iren waɗannan emergencies da ke tasowa ba sai an ji murya ba. To towards wannan na san mun yi magana, kuma yanzu haka an ɗan fara ɗabbakawa. Cewa kowane zone mutum a ƙashin kan shi zai samu wakilin zone ɗin shi. Ya ce shi duk wata zai ba da kaza. Ko ₦100, ko ₦500, ko naira 1000, ko naira, It's open.
ƙayyade ba.
Yadda daidai ƙarfin mutum, daidai abin da ya san zai iya yi with free mind da continuity kuma. To akwai wannan kuma alhamdulillah yanzu you be surprised, duka kuɗin da aka tara daga wannan daga January zuwa yanzu bai kai 300,000 ba.
Dukkan Resource Forum?
Eh. To amma kin ga misali yanzu project ɗin magana ta zai wanda zai ga cewa ai ana tara maƙudan kuɗaɗe. Ala halin duk abin da yake farko farko, it takes time kafin ya mature. Amma dai bakin gwargwado alhamdulillah yanzu in wata lalura ta taso wadda bata wuce 200,000, 250,000 ba misali, comfortably ana iya shahita. Ba misali so da wata sa'a wani abu zai taso sai a rubuta press release. Hatta abin da za a ba 'yan jaridu da za su wata sa sai ki ga an shiga kame kame. To amma in ya zamanto akwai wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe irin wannan sai ga, amma dai capital project, kamar misali abin da ya shafi project na mukan yi na sukari na gidan malam wanda duk shekara, ko kuma wasu project ɗin da dai akan yi misali wanda suna requiring kuɗi. Misali in muka ce muna buƙatar 1 point, let's say 2 million naira. To muna da zones takwas. Ya za mu kasama wannan 1.2 million cikin zones nan takwas? Ko zones takwas nan, ai wasu zones ɗin, misali zone ɗin Katsina wa Kano misali. In ka ji population, ai da an ce Kano kan ɗauka kuɗi a To kaga misali abin da zaka expecting daga nan zai sha bamban daga zone ɗin da zaka expecting daga wajejen, a ce wajejen Potiskum misali.
Yawa sosai.
So za ka kasama daidai ƙarfin zone ɗin haka. Kuma alhamdulillah bakin gwargwado yan uwa wasu wuraren ma sai above abin da aka samu su, wasu kuma su kasa yin ma, su kasa meeting up target ɗin da aka samu su. So ala ta halin batun issue na kuɗi, gaskiya mu so far ba mu da wannan matsala da. Alhamdulillah bakin gwargwado, ko ba komai amana ce. Kuma kamar yadda ce muke ta avoid duk wani rufo wani abin nan shine Da kuɗi sun zo, ga project ɗin da za a yi, wannan 'yan ƙananan kuɗi kuma da mutum ne zai bayar a ƙashin kanshi, ya gamsu cewa zai iya bada kaza duk wata. Wani ya bada na wata 6, wani ya bada na wata 4, wani ya bada na shekara guda ma, shikenan an huta.
Prof, yaya kuke tabbatar da cewa ayyukanku suna bin cikakken umarni daga jagora?
Yes. Hai. To, na farko dai, bakin gwargwado duk abin da muke yi da sanin shi da amincewar shi. Inda muka yi wasu abubuwan da kila ko akwai ɗan kuskure aka nuna mamu, to kuma sai ya zama to an ɗauki mataki. Kuma dama amfanin jagora kenan. In kowa zai yi daidai, to ai baya da buƙatar jagora kenan. Shi jagora dama ake shi shine ya sa ido, inda aka ɗan yi kuskure sai ya gyara.
Sosai.
Wani ma ba sai ya yi magana ba, yau da gobe za a gane cewa wannan abin an yi kuskure, sai a gyara. Amma dai bakin gwargwado, alhamdulillahi, ayyukan mu ba wani abin da za mu yi, mafi yawa duk abin da za mu yi bakin gwargwado akan ƙoƙarin a sanar da shi. Wasu abubuwan in mun so mu sai ce kamar yanayi bai bayar ba misali, to kin ga sai mu dan dakata. Wasu kuma ya ce masha Allah, ana iya ci gaba da yi haka. Ko ba komai, alhamdulillahi, kafin waƙi'a abubuwa da yawa na Resource Forum suna ta tafiya. Alal misali, duk shekara muna da abin da muke na annual maulud wanda mukan yi a nan Kaduna. Mukan yi Sallah Feast wanda akan yi a Zaria. Akan yi program na Shehu Abdullahi Gwandu wanda akan yi a birnin Kebbi. Akan yi waɗannan abin nan, wannan general kenan. Though banda general programs, Resource Forum chapters na wurare daban-daban muna encouraging ɗinsu ya zama to suna yin programs ɗin da za yi raya sunan Resource Forum ɗin da kuma message ɗin isar da sako ɗin ga harka ɗin ga al'umma. Al misali, kin ga mutanen Gwandu, a Kebbi, kin ga su suna marking ɗin program na Olada na Shehu Abdullahi Gwandu. Yan uwa na Abuja sukan yi program na Mauludin Shehu Usman Dan Fodiyo. Of recent, yan uwa na Bauchi sun yi program na makon Yakuban Bauchi, almajirin Shehu Dan Fodiyo ne, wanda kuma ya samu attendance daga elites da educated people sosai, mutane masu tasiri wanda masana tarihi suka zo, aka gurza ƙwaƙwalwa, aka basa ƙwaƙwalwa, aka bayanai, kuma people suka tashi da farin ciki haka cewa lallai su da yawa wasu ma na ganin cewa to ai su ne jinin shi Yakuba ɗin, su ya kamata a ce sun yi organizing wannan. To amma ba su yi ba, amma ga Resource Forum ta yi. So they felt a challenge cewa nan gaba za a haɗu a yi wannan aiki ɗin tare. Duk hadafin shine a ƙoƙarin cewa a comparing to shi wannan Shehu, abin nan, Shehu Dan Fodiyo da Yakuba da abin nan Yakuba na abin nan na Bauchi, aikin da suka yi, how does this fare up with mu kuma halin da muke zaune a cikin su? Are we up to the task? Mun yi keeping up aikin su, ko an watsi da shi an shiga wani abu daban? Kin ga ta hanyar haka sai a zaƙulo mutane cewa lallai ya kamata a dawo a bi addinin nan yadda ya kamata. To ban da wannan, kamar Kano, su sai suna marking ɗin misali a rasuwan Professor Dahir Yahaya, Allah ji kansa da rahama, wanda yana ba da dama a tattaro irin 'yan boko da doktoci da profesoshi daga BUK, a zo a samu wani topic a ɗan tattauna, a wasa ƙwaƙwalwa. Duk dai hadafin shine zamanto an isar da sako ɗin haka. So wurare daban-daban suna da programs daban-daban. To kuma bakin gwargwado, much as possible, ana isar da saƙon nan da inda aka yi, ko kafin a yi ko bayan an yi, ana sanar da su malam cewa ga abin da ake ciki. Alal misali, mauludin nan bana da ya wuce, mutanen Jalingo da su abin nan kenan Taraba State da Adamawa State, mun je mun yi jaula, mun yi zagaye garuruwa waje goma sha nawa. Duk kuma zaki duk inda aka je zaki iske cewa akwai hannun Resource Forum cikin tarurrukan da ake yi da kuma isar da sako ɗin. Da saƙon da ɗaya shine je cewa ga dai halin da al'umma ake ciki kuma ga mafita. Saboda haka.
Prof, wasu suna ganin cewa Resource Forum bata cika cikakken burin da aka kafa ta a kai ba. Me za ka iya cewa game da wannan?
To, ba zan ce maki haka ba ne ko kuma ba haka ba, ya danganta ga shi mahangar da mutum yake kallo. Ya danganta ga mai mutum ya sani game da burin Resource Forum. In dai buri ne, tabbas mun sani muna da naƙasu kuma ba mu kai yadda ya kamata ba. Ko amma almuhim shine muna ƙoƙari mu kai ga matsayin da ya kamata. Mu ce muke wai 100% da duk abin da Resource Forum ya kamata a ce tana yi, wannan kuma ba, akwai factors da yawa. Kin san yanzu wanda ke zaune cikin Najeriya ɗin nan, ba sai ka ce mashi ina matsala take ba. Kowa ya san inda matsala, kowa yana jin kai shi. Shi ainihin Resource Forum Activity ne, wani forum ne wanda principally isar da saƙo ne. Isar da saƙon nan kuma, as it is yanzu, you just can't sit down at home kawai ka ce zaka buga mutum waya.
Sosai.
You need to physically be there, you need to move about. Saboda haka abu ne wanda na san tun ranar da malam ya bayanin kafa Resource Forum ma, cikin jawaban da ya da ƙarshe ƙarshe ce, to a sani aljihu zai ji jiki. Bi ma'ana people should be ready to contribute. To yanzu project ɗin da da kai ma ba sai ka wani ya ji ka ba, za ka iya cika mota ka tafi wani gari, ka je ka isar da sako. To yanzu in za ka yi full tank, in misali akwai lokacin da muka shirya za mu tafi a wajejen abin nan Gombe da wannan Potiskum, muka shirya za mu tafi, har mun kama hanya, mota ta samu matsala. A san lokacin injin din sai da ma aka canza injin. Mutum ɗaya ne ya canza injin ɗin shi silently, ba wanda ya sani, dubu ɗan talatin da wani abu ne. Ba to yanzu misali kuɗin mai ma kawai ka ce za ka yi full tank ka je wannan yankin ka dawo, in dai za ka yi wanki wannan, akalla yanzu sai ka yi reserving wajen ₦500,000. To kuma al'umman da ake zaune a ciki yanzu kullum takura ake. Mu ce muke mutane ba su ƙoƙari ba, suna bakin gwargwado yan uwa yi. To amma abun ne ya yi yawa, gaba kura baya sai yaki. Ga family issues, ga bukatu na yau da kullum, ga kuma ita harka din, ga kuma so bayan Allah waɗannan matsalolin suka taru suka zamanto suka sa mutane kamar wani dabaibayi ko tarnaki wanda ya hana al'umma ko kuma ita Resource Forum din cimma hadafin da ya kamata. Amma dai ala ta halin, da tunani mai kyau da fata a wurin Allah da kuma haɗa kai da shawarwari da ake ta yi, bakin gwargwado ana na ana yi.
Akwai wani tsari ne wanda yanzu kuka fito da shi na ganin cewa an samu ci gaba a nan gaba, misali fiye da da?
Eh, alhamdulillah, kamar misali meetings ɗin da muke yi gida. Da duk wata physically za mu haɗu a Zaria. Mutanen Yola su taso, mutanen Birnin Kebbi su taso, mutanen Sokoto su taso, mutanen ina ne a Jalingo duk su taso Yola, mu zo mu haɗu Zaria duk kwana 30. To sai muga yanzu wannan up and down ɗin na farko zai yi wahalan gaske a iya maintain. So with by the means an zamani ya canza, sai in kiɗi ya canza, sai rawa ta canza. So na go digital. Sai mai online meeting mu kuma haifar da natijar da duk ake da buƙata. We have somebody who's taking note of the meeting, duk ya gama zai abin nan rubuta kuma ya sanya a platform din, wanda duk ke da wani observation ko wani action to be done, kaga sai mutum ya zama ya sani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna ƙoƙari ya zamanto ana monitoring din me yake faruwa a sauran zones ɗin. Either through physical visiting where possible, inda ya yiwu, ko kuma ko da ta waya ne ya zamanto ana, misali ne kusan virtually ina cikin dukkan groups na WhatsApp na Resource Forum na dukkan garuruwan da ke akwai haka. So ina monitoring, ina ganin abubuwan da ke faruwa. Wasu wurare akwai buƙata a dan ba da shawara cewa no, ba haka ya kamata ba a yi, sai a yi. Wasu kuma in za su shirya wani program misali, za su tuntuɓe mu. Kwanan nan Jalingo chapter sun yi wani abin na kamar one day symposium ne, suka tattaru suka discussing da kuma suka fitar da strategies na abubuwan da suke son su aikata. So kin ga duk wasu hanyoyi ne na ci gaba wanda despite odds ɗin da ke akwai yanzu, amma dai ana ƙoƙari bakin gwargwado a yi idraki so that ya zamanto an ba da shawari kuma abubuwa sun tafi daidai wa da bakin gwargwado.
Wasu ƙalubale kuke fuskanta a cikin Resource Forum?
To, ƙalubale shine kamar da na ambata maka, na farko dai akwai halin da ita al'umman, tunda mu ma part of al'umma ne, muna zaune a ciki. Abin da ya shafi al'umman nan mu ma ya shafe mu. Definitely akwai matsala na tattalin arziki wanda ya shafi kowa da kowa.
Kuɗi.
Abin da da ka fi ƙarfin shi ya zama fi ƙarfin ka. Kana ji kana ganin wani abin haƙƙin ka ne, aikin ka ne, amma sai ka zama to ka kasa. Na ɗaya kenan. Na biyu, to be fair, wasu daga cikin waɗanda ya kamata su zamanto members ne na Resource Forum, ko dai ba su fahimci aikin da ya kamace su ba a matsayinsu na wakilan Resource Forum, ko kuma wasu akan samu overlap, sai wani sai ya kasa differentiate, ya kasa bambance tsakanin aikin Resource Forum da kuma shi aikin shi. Alal misali, yanzu ga wani Resource Forum shine duk wani ma'aikaci, duk wani intellectual, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki da mu'amala da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da masu kuɗi waɗanda zai iya magana da su zai tasiri, memba ne na Resource Forum. To in ya zama to misali ga wani shi ɗan ISMA ne, ɗan medical team ne, kuma yana aiki asibiti, kuma yana mu'amala da mutane. Ideally, in akwai kyakkyawan fahimta, kinga ya kamata ya zama to kuma a lokaci guda kuma memba ne na Resource Forum.
To in kuma bai sanin cewa ya kamata ya zama ɗaya daga cikin memba na Resource Forum ba fa?
To wannan ai kuma kila dai ba mu san to me za mu yi mushi ba, inda mutum ya fahimci Resource Forum. Shekara ga miki tun shekara ta 2002 ake wannan abun, shekara wajen 24 kenan, a ce har yanzu bai gane cewa ala halin muna dai ta ƙoƙarin waɗannan challenges ɗin, a ƙoƙarin ganin cewa an warware su. Ta da kenan cewa dan kai kana wannan forum ɗin bai kuma hana ka zama member na wannan forum ɗin ba. Yes, ɗabi'atan ne za ka ba da ƙarfi ga wani, amma ba yana nufin kenan cewa kuma babu ruwanka dan kai misali misali kai dan medical team ne, ita zumin cewa baka da wata alaka da Resource Forum.
Ka janye jiki gaba ɗaya ba.
A za ka iya zama part of Resource Forum, amma mun san cewa ƙarfin aikinka, professionality ɗinka zai buƙaci ka ba da ƙarfi a can wurin. Amma inda ya zamanto akwai abin nan overlap ko kuma aka bai buƙata, to bai kamata wannan bai hana ya zamanto an zo an samu. So akan samu wannan na farko, ko dai wasu hatta waɗanda ma 'yan Resource Forum ɗin ne wanda ba wai suna da wani overlap ba. So da yawa muna da wannan complaint ina so da yawa za ga wasu an kira meeting, a so kawai a meeting wasu ba za su zo physically ba, wasu ma online din ma a ce okay, in haɗuwa physically ta akwai wahala, to a yi online meeting din. To wasu ma duk da haka they find it difficult to attend, hatta wasu zo su halarci online din. So akwai waɗannan ƙalubale din. Da a ce duk wani ɗan Resource Forum ko wanda ya kamata a ce shi ɗan Resource Forum ne ya fahimta kuma ya zo ya ba da gudunmuwar shi daidai gwargwado, to da abin da muke halin da muke cikin su da mun wuce haka. Saboda haka wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta. Kuma dai alhamdulillahi, through irin wannan tattaunawa da kuma tattauna da su yan uwa da wakilai yan uwa da su kansu members ɗin Resource Forum ɗin, mukan yi ƙoƙari ya zamanto an jawo hankalin mutane cewa mu tashi mu yi abin da ya kamace.
Kamata. Prof, ko akwai wani kuskure wanda Resource Forum ta taɓa yi tun daga lokacin da aka kafa ta, sannan kuma za mu iya cewa wani irin darasi ne kuka koya daga wannan kuskuren?
To, ba za mu ci ba inda ma mun kuskure, to wallahi alam, dama dai ka tara mutane lazim ne ka iske akwai kurakurai here and there, amma dai not something that har yayi warranting a ce yanzu an zo an ce dan me yasa aka kaza ko aka kaza. Gaskiya so far dai, insha Allahu azim dai ya zuwa yanzu dai gaskiya babu wannan.
Prof, ana ganin cewa kuna da alaƙa da wasu ƙungiyoyi wanda suke waje ba cikin gida ba. Shin Resource Forum tana da cikakken independent ne?
To, ni ban san alaƙan mu da wata ƙungiya da ke waje banda cikin gida ba. Lallai ba mu, to ya ka sani ni ban san wata ƙungiya a waje ba wadda za a ce wai Resource Forum na da wata alaƙa da ita. Kuma in akwai ta, to lallai ya kamata ne a ce na sani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙungiyoyi da ke akwai a cikin ƙasa waɗanda za ka ga ko su human rights organization ko su Christian bodies ko ire-iren waɗannan wannan ce muke akwai su, kuma muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da su. Ko kin ga wannan ba zai kuma wannan alaƙa ce ta aiki dan jawo su da jiki da ake da kuma su wata sa su gayyace mu mu je taro ko mu gayyato su. Kamar da yawa zaki ga yan uwa kamar okay, wannan yan academic forum sun ba da ƙarfi, amma akan haɗu da yan Resource Forum kamar lokacin Christmas wanda ake zuwa a je a yi mu'amala da Kiristoci da sauransu. To kin ga yawan dai ba irin waɗannan ba, gaskiya ni bai tsammanin akwai wata ƙungiya daga waje ba wadda a iyakar sani na, wanda kuma in dai ma akwai zan ce muke dole ne in sani. To amma dai lallai babu.
Shin Resource Forum tana da wata kafa wanda take isar da saƙo kai tsaye, misali zuwa ga za mu iya cewa 'yan uwa wanda ba su san cewa ya kamata a ce suna cikin Resource Forum ba?
To, a Resource Forum, kamar da ce muke, akwai abubuwa da yawa da sun faffaru. Alal misali, yanzu dai kowace chapter suna yin nasu programs bakin gwargwado. Kuma hadafin shine isar da shi saƙon harka ɗin ga mu 'yan uwan da ke cikin harka ɗin da kuma waɗanda ke wajen harka, da jawo mutanen da ke wajen harka. So kin ga akwai wannan. Na biyu, da can na sa akwai lokacin da akwai jaridan The Pointer Express wanda Resource Forum take ɗaukar nauyin bugawa haka. To yau da gobe kun san yadda fate ɗin jarida da abubuwan da suka faru ya zama to an samu canji haka. Akwai aka zo ana The Pointer ana online, wanda har yanzu akwai remnants of wannan, kuma ana ƙoƙarin isar da saƙo bakin gwargwado. Amma dai gaskiya shi ma wannan yana daga cikin raunin da ke gare mu, kuma wanda lallai insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun sake farfaɗo da wannan ɓangare ɗin domin ya zamanto ana isar da saƙo ga al'umma. Amma in su 'yan uwa ne waɗanda ke cikin harka ɗin, to lallai sai dai a ce dai kawai a ta tunataswa. Tunda kamar da ce maki, wannan mafi yawa zaki ga ma'aikatan gwamnati ne, kuma in aka je a wata da'ira misali.
Akwai wanda shine ke da mas'ulu, yake kula da al'amuran Resource Forum, kuma yana da list, ya san suwaye ma'aikatan gwamnati, yana kuma contact da su, ga phone number ɗinsu. So duk akwai WhatsApp group, in an tashi wani information za a isar a wannan wurin. To matsalar shine mutane su baro abubuwan da suke, su zo a haɗu, a zauna, a tattauna, a yi wannan aiki ɗin tare. To wata nan ne ake samun matsala ɗin. So inda a ce mutane za su ƙara ba mu haɗin kai, ya zamanto in an kira tarurruka, ko physical ko virtual, to ya zamanto ana ƙoƙarin halarta, to lallai zai taimaka, domin duk inda aka haɗu aka yi shawara kuma ana nihin gyara a wurin Allah, to Allah zai kawo gudunmuwar shi.
Insha Allah.
Saboda haka, amma in kowa koma gehe shi, sai dai kawai wasu fiyu su haɗu su yi shawara. Kuma da yawa irin wannan sai ga an zo an shawara cewa za a yi kaza, shi kuma bai zo ba, sai kuma daga baya sai ya zo ya ce, "To ai dan me aka yi kaza?" Shi yana ganin kaza. To ai da ka zo aka haɗu aka yi shawara, da an samu tsami, maimakon ka koma gehe yanzu ka ce kai abin da matsayin da aka ɗauka bai maka ba. So ala ta halin, wani dama ce yanzu kuka bani wanda in yi kira ga 'yan uwa 'yan Resource Forum ko waɗanda ya kamata su kasance cikin Resource Forum, mu yi abin da ya kamace mu na ƙoƙarin ganin cewa mun yi dukkan abin da za mu iya ba da gudunmuwarmu na lokacinmu da kuɗinmu da fikirarmu da duk abin da Allah hore mu. Ko ba komai dai ita duniyar ma dai karewa take, kuma ko ba komai dai shekarun ma dai sun tafi. So gare ya zama to mutum ya ɗan amfani da fursan da Allah ya bashi wurin isar da sako bakin gwargwado.
Prof, me zai hana ku fara wani kasuwanci domin ganin cewa yana ba ku kuɗaɗe wanda za ku riƙa tafiyantar da abubuwan da za ku yi a cikin harkar?
To, alhamdulillah, wannan ma shawara ce, kuma ba za a ce ba za a kalle ta ba. Amma duk da dai na'am, hakika ya kamata a ce by now an ce mun kai ga stage inda muna da wasu super stores. A ce akwai store kaza da store kaza. Akwai wannan store ɗin kawai mobile ake saida, a ce wani store ɗin kawai electronics.
Sosai kam.
Ala ta halin, niyya tana nan, azama ɗin tana nan. Sai dai ba zan ci gaba da sare gwiwan wucewa ba zai yi ba. In Allah da duk akwai waɗannan azumomin a cikin zukatan mutu, amma kuma wani abun ko ka so ka yi shi, idan babu halin yi, sai ka devising wasu alternative. Misali, tun farko da farko farko ɗin na sa akwai lokacin da malai kira mu ya kai magana cewa a ƙoƙarin samar da gidan talabijin na harka. A wannan lokacin akwai efforts ɗin da aka yi da yunƙurin da aka yi da stages ɗin da aka kai, har da su registration da an yi, amma practically na abubuwan su zamanto sun amkana, sai abu aka zo aka yi waƙi'a, kafin nan kuma abubuwan economy ɗin ya zo ya hargitse. Hatta wannan Ahlul Bait Broadcasting Services, ai dai yana daga cikin efforts ɗin da Resource Forum aka yi, wanda aka yi waɗannan registration da aka.
Prof, kenan kun kasa samarwa ne shi Sheikh ya samar da kanshi?
Ba kasa samarwa ba ne, mataki-mataki ne. Of course, lokacin da muka auna muka ga cewa okay, menene hadafin samar da gidan talabijin ko gidan rediyo? Ba isar da sako ba? To yayin da muka auna muka ga ba mu da kuɗin da za mu iya yi a wannan lokacin, sai muka ɗaukan ma kanmu misali sa program ɗin karatun Nahjul Balaga na Mala a gidan rediyo Nagarta. Resource Forum ta ci gaba da yi. Tunda in dai hadafin, na'am, ya kamata a ce gidan talabijin ɗinmu ne, gidan rediyon mu ne. To da muka kasa yi a daidai wannan lokacin, menene hadafin shi gidan rediyon ko talabijin? Ba isar da sako ba? To sai muka yi devising wani means ɗin da ya iya ba mu damar cimma wannan hadafin tare da cewa muna da nakasin rashin samar da gidan talabijin. Aka je aka ɗauki haya gidan rediyo Nagarta ana sa, kuma alhamdulillah ya yi tasiri ƙwarai da gaske cikin al'umma.
A lokacin ya daɗe ana sawa ne?
An shekaru ne ana sa mana.
To amma Prof, ba ku yi tunanin cewa a lokacin kuɗin da ya kamata a ce an biya na kuɗaɗen da ake biya ma gidan rediyon suna sakawa bai isa a ce daga wannan a shekarun an samar da gidan TV ba?
To haɗa kuɗin ba haɗa kuɗin Dunkule wuri yanzu nake gaya maka cewa yadda al'amarin haɗa kuɗi yake. Saboda haka wani abu ne wanda it's not just simple mutum ya kalli abu haka ya ce ai da kaza aka yi. Kin san an ce na zaune gwanin kokowa ko?
Sosai.
In ko ya shiga fagen daga, to lokacin da ne zai gane. In kika zo aka fara dama Resource Forum da ke, za ki iya gane ku dukan ku ne ya kamata duk ku wakilan Resource Forum ne, tunda duk za ku iya isar da sako ga elites ɗin al'umma ɗin da ake fama. So yayin da ake wannan, ba mu ce muke wai kina ce muke yes, muna da nakasu, muna da gazawa, kuma alhamdulillah dai, almuhim kada mutum ya ji cewa shi he is contented, abin da ya yi daidai. Muna da nakasu, muna ƙoƙarin mu gyara. Kuma alhamdulillah akwai dai effort da ake ta yi bakin gwargwado. Wasu maganganun ba na gidan talabijin ba ne ba, bakin gwargwado ana dan ana tan ƙoƙari.
To.
To Prof, misali yanzu idan kuka yanke wani hukunci akan wani abu da kuke so ku yi, sai su jagora suka nuna cewa a bar wannan, shin kuna bari kai tsaye ko kuma kuna tattaunawa da su akan wannan abin da ya kamata ku yi?
Ai wannan tambayar ma ai ba ta da ma ban ba ta da muhalli. Idan har muna son mu yi wani abu sai malam ya ce a'a, to kuma me za mu ce mishi? Tunda duk abin da muke hange na nesa da maslaha ɗin harka ɗin nan da mun tabbatar ya fi mu sani, kuma ya fi mu san abin da zai ci gaba da harka ɗin. Duk sacrifice ɗin da wani yayi a harka ɗin nan bai kai shi ba. So duk wani abin da zai ci gaba da harka, ba wanda zai kai shi son abin da zai ci gaba da harka. Saboda haka in mu zo da wani ba mu so fa, kamar da ce muka, akwai wasu abubuwan da mun so mu ɗan yi. Kamar misali, akwai lokacin da muka yi tunanin yin wani sallah feast a Abuja. To amma yanayi ɗin lokacin nan sai muka fahimci kenan cewa yana da ɗan reservation a kai. Kenan aka ban magana ta magana ta ba kuma yana nan kenan har abada ba za a sake dawo. Yanayi ne, circumstances da aka samu kai ne a ciki. Idan yanayi ya canza, to al'amari suna iya canza. Saboda haka batun a ce wai in malam ya ce ga ko ya nuna tahafuzin shi ko tsaya ko kuma bai kamata a yi kaza ba, wani kuma ya je yana tantauna da shi, to ai kuma bata ya zamanto kamar wani babi ne daban. Na wata rana in mu a ce ko mai kai ko malam yana ƙoƙari ya ga cewa fikira ɗin yan uwa suna da initiative, mutum yana kirkiro ma ba mutum ya zauna ba kawai sai dai a ce mai kaza ko kai. Yana son mutum ne su yi tunani. So in tunaninmu yayi, muka yi tunanin mu muka ga ya daidai, fa ni'ima. In sun ga ya cewa ya daidai, in kuma muka aka ga cewa a'a, mai yiwuwa yanayi bai yi ba, ko kuma ku mai kai ba wannan ba haka ya kamata ba, shikenan sai a dropping din wannan idea din a ci gaba da wani abu daban.
Prof, shin wani irin aiki za mu iya cewa ko kuma rawa matasa suke takawa a cikin Resource Forum?
To, kamar da na ce miki, shi in ka kalli composition ɗin Resource Forum da caliber ɗin mutanen da ake son a cimmawa, sai ga kenan cewa matasa ma suna da rawar da za su taka. To amma sai dai ko ta hanyar contact ko a samar da bayani cewa wuri kaza akwai wani kaza da kaza kaza. Al misali, idan kana da wani tsohon general da ake son a je a tantamna da shi akan abin da ya shafi harka. To ai kin ga misali hankali zai gwada kenan cewa sai a dan samu wasu 'yan dattawa wanda suka dan san zamani da kuma abin nan. To in akwai matasa wanda suka fito in wannan fanni ma za su iya zuwa a yi da su. A yin otherwise ne kuma da ka tura mutum ya je shi kuma ana magana ko a mai wasu tambayoyi ma game da tarihin harka ɗin, ko shi malam ɗin ya zama To ai kin ga bai haka ya kamata ba kenan.
Ya kasa ba da amsa.
So kowannen mu dai ɗauka kowa yana da effort, rawar da zai taka. Ko da misali matashi, ko da ya samu kamar da malaki cewa wanda ya zo dafa shayi ya ba mai wa'azi ya sha shayi, to shi ma ya wa'azi. So matasa suna da rawar da za su taka, da rata matasa da sisters da kowa da kowa. Aiki ne collectively, haƙƙin haɗa kowa da kowa da tashi gudunmawa. Almuhim mutum ya ga cewa shi menene zai yi wanda zai haifar da natija mai kyau a cikin wannan aiki da ake gaba, kuma yi saboda Allah.
Prof, shin Sheikh Zakzaki Hafizahullah yana yaba ayyukan Resource Forum kuma yana ganin ci gaba daga Resource Forum?
To ban sani, wannan kila shi malam da ya fi cancanta ku tambaya ran da Allah haɗa ku interview da shi. Amma ne bakin gwargwado za mu ci na'am, wallahu alam. Mun san kamar da nake ce muke mu mun kallon inda muka gaza ne maimakon mu ta tunanin cewa ai mun yi kaza, ai mun yi kaza. Muna ta ƙoƙarin mu ga cewa ina muka gaza ta yadda za mu ƙoƙari mu cike gurbin da abin da ya kamata mu. Ala ayati halin, bakin gwargwado ana yi, kuma dai fatan mu shine Allah karɓi abin da muke.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga su members na cikin Resource Forum da kuma 'yan uwa ga baki ɗaya da ma al'umma baki ɗaya?
To, na farko kamar da kika ce, su 'yan uwa mu gane cewa wannan aikin yana da faɗin gaske. Kuma aiki ne wanda ba gamawa ake ba. Ba kamar harisanci ba ne wanda in mutum ya yi ya gama, shekaru suka zo ba zai iya guje-guje da tsalle-tsalle ba. Dole ne ya haƙura. Shi abin da ya sa Resource Forum aiki ne na ƙwaƙwalwa. Wanda kuma insha Allah in dai mutum yana da numfashi, yana da tuna hankalin shi na tare da shi, to yana da gudunmuwar da zai bayar. Saboda haka wani abu ne for life. So yan uwa kuma su daure. Mun san sacrificing, mutum ya sadaukar da lokacin shi da dukiyar shi, ya zamanto ya tsayu kyam akan wannan harka ta addini. Wallahi shaiɗan ba cika ƙyale mutane yake ba. Da a ce yan uwa Yanzu duk inda kika ga Harisawa, duk inda kika haɗu da Haris, himma shi shine abin da ya shafi Harisanci. Ina za ka Harisanci, ina za ka hito Harisanci. To da a ce duk ɗan Resource Forum zai zama to yana da irin wannan mentality ɗin, yana da irin wannan tunani ɗin, cewa duk inda ka gan shi tunanin shi ne Resource Forum, me ya kamata a yi, ya za a yi, ina za ka, zan je wurin aikin Resource Forum ne, ina za ka hito, za wurin aikin Resource Forum ne, ina za ku, za mu je taron Resource Forum ne, wasa a tunani. To in zamanto muka yi ma shi Resource Forum da irin wannan mahanga, to insha Allah za ka ga za a samu ƙarin canji. Ga al'umma kuma sai mu ce to yanzu dai da'awa dai ta bayyana. In da wani yana jin da'awan malam sama-sama, bai san me ake ba, ko ba komai wake a Buhari wanda ya yi ɓannar da ya yi, Allah ya biya mu haƙƙinmu.
Ilahi.
To yanzu ba wani wuri wani wanda zai ce bai san da'awan malam ba. Kuma ita wannan da'awa ɗin al'umma ce gaba ɗaya za su zo su haɗu a yi aiki na kawo gyara. Bai taƙaitu ga wasu ba zuwa ga wasu. Ba za a ce aikin samari ba ne, ko aikin sisters ba ne, ko aikin dattawa ba ne, a'a, gaba ɗaya al'umma ce za ta tashi. Saboda haka kira ga al'umma shine mutane su ƙara sauraren me malam yake cewa. Su auna da idanunsu gani. Wannan mai da'awan nan ya yi kama da mai yi saboda Allah ko kuwa duniya yake nema? Wace irin da'awa ce za ka yi kana neman duniya? Kamar yadda na ga wani wawan malami, ko malami ne shi ma ake cewa yana cewa sassake ana turo mai kuɗi daga Iran. To tambaya, nawa za a turo maka a kashe maka iyalinka? Nawa za a turo maka a kashe maka 'ya'yanka? Nawa za a turo maka a halbe iyalinka da bullet a gabanka? Nawa za a turo maka kai kanka a kashe ka, a halbe ka cikin jini, a ja ka a wulbaro? Nawa za a baka? Me amfanin dukiyar da an baka bayan an kashe ka? Saboda haka wannan shi malam bai kama da irin malaman nan ba waɗanda suke tallar imanin magoya bayan su. Shi yana kira ne a zo a yi addini, addini irin na manzon Allah kuma. Saboda haka mutane su saurara da kyau, su ji, kuma su yi amfani da hankalin da Allah ya ba su. Wani ya ce to ai ana yin Shi'a. Ai ba shi ake magana ba yanzu, ana maganar musulunci ne. In ka fahimci saƙon da malam yake kira a kai, za ka kenan yana cewa a zo a aikata musulunci irin na Muhammadu Rasulullah. In wannan ka fahimta Shi'a, to shi kenan. In kuma ka fahimce shi a matsayin sunna, oho, ya rage naka me ka fahimta. Almuhim dai mutane su sani cewa yanzu ga wani mai da'awa yana yi. Kuma an daɗe ana yi. Alhamdulillah, wajen shekara 40 da wani abu kenan. Ana tunkara 50. Kuma bai taɓa sarewa, bai taɓa fasawa ba, ba a taɓa samun sake a cikin abin da yake kira a kai ba. Ba a taɓa samun ya contradicting kanshi ba. Ya ce kaza, gobe ya dawo ya ce kaza, a ga akwai saɓanin kaza da kaza ɗin. Wannan wani abu ne wanda hatta maƙiyan shi sun mashi shaida da cewa he is very consistent a cikin da'awar da yake. Kuma wannan alamar gaskiya ce. Gaskiya kaɗai za a yi ta tabbata shekara 49 ana abu ɗaya, ba a taɓa samun saɓani ba, ko da na lahaza ne a ce abu kaza. Wannan alama ce ta cewa wannan da'awar kiran gaskiya ce. To, saboda haka al'umma mu gane ga mai da'awa yana kira. Resource Forum wani ɓangare ne na wannan harka ɗin wanda take ƙoƙarin isar da saƙo ga mutane kamar da muka yi bayani a baya. Fatan mu a nan shine Allah ya karɓi ɗan abin da muke yi, al'umma kuma su zo su fahimta, kuma in sun ga baƙin 'yan Resource Forum sun kawo musu da'awa, sun ce gashi gashi, to su saurare su da kunne ta basira, kunne na basira da kuma zuciya buɗaɗɗa, da fatan Allah shirye mu gaba ɗaya.
To ilahi ajib. Prof, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan idan muka sake gayyato ku za ku ba mu lokaci.
Insha Allahul azim.
To masu kallon mu, wannan tattaunawar da kuke ganin mun yi da Professor Abdullahi Ɗanladi ita ce tattaunawar mu da shi kashi na farko. Na san za ku so ku ji tattaunawar da za mu yi da shi a kashi na biyu. Kar ku gaji, ku kasance tare da mu domin jin me za mu tattauna da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.